Kai jama'a, kai jama'a, wallahi Baba Tchiani ya tashi da dare. Ya tashi da kwakwalwata, ya fasa min kai. Na rasa gane wai shugaban ƙasar Nijar ne ko shugaban ƙasar Najeriya. Na rasa gane wai waye ne Baba Tchiani ne. Har yanzu ina nazari a kaina waye shi ne, na rantse da girman Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Baba Tchiani, Allah ya ƙara ma lafiya. Wai jama'a, kun san nawa ne saifa miliyan 10? Kun san nawa ne saifa miliyan 10 da ya ɗauka ya ba marasa lafiya, mara lafiyan da ya dinga ihu a taimaka mai tun yana asibitin Yobe, tun yana asibitin Kano, ya zo asibitin Yobe, ya zo asibitin Maiduguri? Gwamnan Yobe bai taimaka mai ba, na Maiduguri bai taimaka mai ba, na Kano bai taimaka mai ba. Ihu yake yi jama'a su taimaka mai, babu wanda ya kalle shi sai dai masu ɗan taimaka mai iri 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 irin mu. Kwatsan sai aka hango wani, ba fa gwamna ba, kuma ba kamsala ba, kuma ba ɗan majalisa ba a Nijar, a'a, shugaban ƙasa sukutum ya aiko masa naira na dukan naira, sefa na dukan sefa, har sefa miliyan 10. Wai jama'a, kun san nawa ne sefa miliyan 10? Sefa miliyan 10 naira miliyan 20, miliyan 22 a lokaci ɗaya. Wallahi al'azim, miliyan 22 ko Najeriya za ta fitar da kai na ta'ala ka je ka yi magani. Shi yasa muke gaya muku, Baba Tchiani ba wai shugaban ƙasar Nijar bane, ya gama da Nijar. Nijar ba maganar ta, ya tsallako Najeriya. Na rantse da Allah, a irin haka, kun ga irin wannan siyasar mulkin, irin wannan siyasar mulkin, wallahi a irin sa ne jamhuriyar musulunci ta sai kawayenta gabaki ɗaya, kawayenta, makotanta gabaki ɗaya a irin wannan siyasar. Na rantse da Allah, duk abin da muke yi, duk abin da talakawa suke ciki, duk yanayin da suke ciki, wallahi suna kallon suna bibiyan su, wallahi suna kallon suna bibiyan su. Yau gashi nan Baba Tchiani, babu wani gwamna, babu wani kamsila, babu wani dan majalisa, babu wani shugaba. Kai, bar maganar ma wai yan aje sama Abuja, a daga cikin gida ma babu wanda ya baka sama da miliyan 1 ko miliyan 2. Amma yau ga shugaba. Wai jama'a, kun san me matsayin shugaban ƙasa? Shugaban ƙasa, kun san me matsayin sa? Shugaban ƙasa wanda ana tunanin cewa ba ruwan sama da irin sauraron irin wa'annan ƙananan abubuwan, sai manya manya, sai manya manya fa. Amma yau wai shine ya je ya biyo ya bi abin da ma kai kanka ma baka taɓa tunanin cewa shugaban ƙasa na bibiyan wannan abun ba. Wanda in a Najeriya mu ne, gwamnonin mu ba, waye gwamna? Ai ko ciyaman ba zai bibi irin wannan, bai da ma labarin irin wannan abun. Shi yasa muke gaya muku, irin wannan mulkin shine mulki. Baka taɓa tunani ba ana bibiyan ku, kuma na ana bibiyan ka. Shi yasa zai yi wahala, shi yasa zai yi wahala wallahi talakawa su yi ihu akan abu gwamnatin Nijar bata bi kadinta ba, saboda tana bin ƙananan abubuwa ne. Amma mu idan ka zo gurin mu, in dai abu bai yi sama sosai ba, to manyan ma kai sun ce mu wallahi ba mu san ma ana yi ba, ba mu san ma ana yi ba, sai da muka ga ana faɗa a media. To gashi nan dai Baba Tchiani, ashe duk abin da na ta'ala yake yi, duk abin da yake yi, yana nan yana kallon sa, ya ga me za a yi mai, waye zai ɗauki nauyinsa, waye zai fitar da shi ƙasar waje, waye zai kai shi asibitin ƙasar waje, a America ne, a Saudiya ne, a ina ne, babu. Sai aka tsayar da shi a Kwastin, a Kwastin jama'a, a Kwastin, a Kwastin jama'a, a Kwastin ɗin ma haka yake ta fama. Shi har ma ya cire rai da rabo, ya nemi yafiya a yafe masa. Kawai sai gashi shugaban ƙasa ya ce masa hello. Jama'a, muryar shugaban ƙasa fa, a matsayin na ta'ala, ɗan wasan kwaikwayo, ɗan wasan kwaikwayo wanda ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Nijar ba, ba fa ɗan Nijar ba. To ina ga 'yan Nijar ɗin? Ba fa ɗan Nijar ba, fa ɗan Najeriya ne, amma shugaban wata ƙasa ya kira shi ya ce masa hello, ya jiki, ya kake, ga sefa miliyan 10 ka je ka yi magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Baba Tchiani ba shugaban ƙasar Nijar ne kaɗai ba wallahi. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan guguwar sai ta mamaye Najeriya gabaki ɗaya. Wannan guguwar sauyin, na rantse da Allah, wa'annan matsiyatan shugabannin namu azzalumai suna ji suna gani sai an yi ƙasa da su. Kuma ga lokaci ya fara zuwa da kaɗan kaɗan dai. Baba Tchiani, a dinga ɗan yashe su, ana nuna musu cewa ba su iya mulki ba, ku kuka iya. A dinga yi musu haka, a dinga ɗan nuna musu cewa talaka shine abun so, ba wai kanka ba, ba 'ya'yanka ba, ba kuma 'yan uwanka ba. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Ba dangin iya ba na baba, musulunci ne kaɗai ya haɗa. Kuma talakan ba ma na ƙasar ka ba, kuma sannan ba kowa ba, ba kowan kowa ba. A ce wai shugaban ƙasa ya kira wani, kuma har sun yi magana, kuma ya bashi kyauta. Wannan ai ba abin da za mu ce wallahi. Mu Baba Tchiani ya tashi da kanmu, ya gama da mu kawai. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ƙara basira, Ubangiji Allah ya sa yanda ka mulki Nijar ana maka daɗin, ana maka addu'a, Allah ya sa ka mallaki Afirka. Ai mulki ba wai ka zo ƙasar mutum ka mulki ƙasarsa ba, ba shine mulki ba, ba shine mulki ba. Mulki kai kukan kun sanya mulki yake. Ai yabo ma wani abun ne. Na rantsa da girman Allah, a yabe ka ma shi ma mulki ne. A yabe ka ma kawai shi ma mulki ne. Ka gama da mu wallahi. Ubangiji Allah ƙara lafiya. Kai kuma na ta'ala, Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Wannan kuɗin ya ishe ka.
Ba ma Najeriya ba, wallahi ka fita ƙasar waje ya ishe ka wallahi, barantana kai inna.
Salam mutane na yi wa fata alkhairi. Yan uwa, na ƙara dawowa na shaida muku cewa wannan bawan Allah fa wallahi baya jin magana kowa in ba magana ku ba yan comment. Na fahimci ya fa fahimta irin wannan comment da kuke masa. To dan Allah ina kira ga daukacin masoya mabiyana, dan girman Allah, wannan bawan Allah, wannan shine account ɗinsa, ga yana na sama na. Dan girman Allah, duk lokacin da wannan bawan Allah ya post, ku bi shi, ku faɗa mai Allah ma'aiki ya kawo min kuɗi na. Dan Allah ku yi mai wa'azi, dan girman Allah, ko da ma na fuskanci baya jin wa'azi wallahi ma.
Wato jama'a, ya kamata in dan sa baki akan abin da abokina yake ta magana yau sama da sati 2, yana ta bidiyo, yana ta bidiyo. To wannan karan ya kamata in sa baki. Wato jama'a, na kawo ƙara ne a gun 'yan comment, saboda wannan bawan Allah ya faɗa da safe, ya ce fa shi bai da kowa, bai da ƙarfin da zai kai ƙara, bai da ƙarfin da zai yi komai, amma ya dogara ga Allah, ya dogara ga ku 'yan comment. Yanzu fa ku ya daura nauyi, saboda yanzu idan na fahimci maganar shi fa yanzu ana zaman kotu ne, kuma ku 'yan comment ku ne lauyoyi. Kuma abin da za idan ana zaman kotun nan fa, abin da za ku fito ku faɗa shine a wajen zaman kotun nan, wato a ƙasan comment. Idan ba ku gane ba, muku dalla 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 a ƙasan comment dai, ku je ku dinga rubuta cewa dan Allah a biya bashi, a daina kuma zalunci, kuma a daina damfara. Tunda ya ce ya bi da safe, ya bi da rana, ya bi da yamma, ya fahimci cewa babu yaren da yanzu ake ji irin yaren yan comment. To ku kuma yan comment, dan Allah ku nuna masa halacci, musamman yan Riyadh, dan wannan faɗan naku ne, kun ga abokin ku ne. Kuma ya ce ga inda za a je, ga inda za a je, ga kuma lokacin da za a yi zaman kotun nan. Kuma ya faɗi lokacin da za a dinga zaman kotu, ya faɗi lambar kotun da za a je a zauna kullum, ya faɗi kuma akawun ɗin da za a dinga wannan zaman kotun ko da yaushe. Kuma ya faɗi iya adadin mutanen da yake buƙata, bai ce kowa ba, bai ce ga iya adadin mutane ya ware kowa ba, ya ce kowa dan Allah dan Annabi a bi masa hakkinsa. Ya ce shi dai lebura ne, bai ci ba, bai sha ba, bai ba ɗan uwansa ba, bai taimaka iyayensa ba. Saboda haka baya ji, yana ji yana gani ba za a damfare shi sama da kusan miliyan 1 ba, kusan miliyan 1 hana shi kuma hana shi magana. Shine ya kai ƙara wajen ku ƴan comment, da ku ƴan Saudiya, da kuma ƴan Riyadh, da kuma ƴan Najeriya da ƴan Nijar, kai da ma duniyar Hausawa ga baki ɗaya. Ya ce ku taimaka don girman Allah, idan aka je kotun nan, dan Allah a ƙasan comment ku dinga cewa a biya bashi kuma a daina damfara, a biya bashi, a daina damfara. Shi kawai ya ce a zaman kotu a ƙasan comment illa iyaka abin da yake so, ko Allah zai sa a ji kukansa a zo a biya su kuɗinsa. Kuma ya ce fa ba zai daina ba sai an biya shi hakinsa. To mu kuma abokinmu ne, mu kuma ko riga kun san in dai akan maganar zalunci ne, in dai za a yi zalunci, to mu ba za mu gani mai shiru ba, wallahi sai mun faɗa, sai mun faɗa. Ba ma yi kuma ba ma buƙatar Allah ya sa mu yi shi. Kullun addu'ar mu Allah cire mana ido a dukkan wani abu na zalunci, ya nuna mana gaskiya mai bita. Kuma in aka zalunci wani, za mu fito mu magana. To dan Allah yan comment, ku taimaka abokina, ku taimaka abokina. Shi ya ce yanzu ya haƙura da komai, ba zai iya kai ƙara ba, amma dan Allah ya kawo ƙara gurinku. Ya ce ba zai iya kai kotu ba, ya ce ya kai kotu gurinku. Ya ce bai da lauyoyi, kuma ya ce ku ne lauyoyin ku yan comment. To dan Allah dan Annabi ku nuna masa halacci, ku nuna masa halacci da Allah. Duk sanda wancan gayan, wato wanda ya damfarin kenan, ya je zama a kotu lokacin da yake tsara maganganunsa, to wannan shine zaman kotu. Ku kuma yan comment da aka san ku da faɗar gaskiya, to ku kuma sai ku fito, kowa ya tashi ya rubuta albarkacin bakinsa, musamman akan adalci da Allah. Saboda haka dan Allah dai yana roƙon ku, mai mukayyib dai yana roƙon ku da Allah, mai mukayyib yana roƙon ku, wato mai AC, kun gane ai, wato mai AC, mai mukayyib, dan Allah yana roƙon ku. Ya ce dan Allah ba abin da yake so illa iyaka a je dai ƙasan comment, kuma kun san abin da za a rubuta. Yace shine ta nan wurin kawai hakkinsa zai fito. Yace kar a bar shi ya sha ruwa, kar a bar shi ya sha ruwa. Saboda haka shi dai wannan kuɗin nasa yana so a fito masa da shi, kuma ban ga laifinsa ba wallahi. Ko da riyal 5 ne, wallahi ban ga laifinka ba. Ka tsaya akan hakkinka, in ma an kashe ka jihadi kai. In dai akan hakkinka ne, ka tsaya kai tsayin daka, barantana kuma damfaran ka aka yi, ko kuma in ce zamba cikin aminci aka yi ma. Saboda haka Allah sa yan comment suna ji na, kuma Allah sa yan comment suna jin ka, musamman yan Saudiya. Da Allah ku yi kara, mun san ku da kara. Abokinmu ne, ɗan uwanmu ne, lebura shi ma kun san kuma yadda neman garin nan yake, ku kanku kun sani. To barantana kuma a ce baka ci ba, baka sha ba, baka taimaka wani ba, baka ba dan uwanka ba, baka ba taimaka ma'aifiyarka ba, barantana ce Allah ma albarka. Kawai wani ya zo ya maka tsarin bala'i ya tashi maka da wajen miliyan 1, ba fa ƙaramin kuɗi ba ne. To dan girma Allah ku taimaka masa, ku je kasan comment, in ya tashi zaman, in aka tashi zaman kotu, ku zama lauyoyi, ku zama lauyoyi da Allah. Abin da ya ce a rubuta ɗin nan shi za a dinga rubuta. Mu dai sako ne mun riga mun isar.